Kimiyya da fasaha a musulunci. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayan, kuma alhamdulillahi tare muke da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, malaminmu a wannan makaranta, inda muke tattaunawa, ko in ce malam ke mana bayani, yake ilmantar da mu akan kimiyya da fasaha amma a musulunci. Duk da dai akan taɓo abin da gabaci da yammaci, wato yammaci Western education ko kuma Western understanding, fahimtar yammaci da kuma gabaci, wato mukan haɗa su, sannan kuma mu ga inda musulunci ya ɗauka da kuma inda suke. Akwai inda sukan haɗu, akwai inda suke rabuwa. Ilimi kenan. In mai sauraro tare da mu a wancan sati, malam ya fara mana bayani akan wato ƙasa, inda wannan falakin ƙasa yake, da bayanan da malam ya yi na shin ma mecece ko kuma menene wannan kalma ƙasa. Malam ya mana bayani akan gabaci da yammaci. Mai sauraro bai manta ba, amma da yake cewa shekara ta 1968 jirgin Apollo na tara Takwas ya ɗauki hoton duniya, inda ya ga duniya kamar ƙwallo, akwai kala-kala, akwai wani wuri za ka ga blue, wani wuri za ka ga kamar akwai hadari da sauransu.
Takwas.
Yadda dai muke ganin wata, haka su ma suka riƙa kallon ƙasa. Malam ya fara mana bayani akan yadda gabaci suke kallon ilimin ƙasai, wato ƙasa, ƙasai da ake shiga, ko kuma ce daban-daban, har malaman da suka yi ƙoƙari, in ban manta ba kayi maganan Abdullahi bin Abbas da kuma Fahmi ko Alfalaki ko da sauransu dai.
Da Fatih Buhannas.
Yawwa, to Allah shiga tumala, ina son mu dan koma baya saboda mai sauraro a sake ɗora mu bisa bayanin da ka tsaya a wancan sati. Ka fara cewa a nan falakin da muke da shi, ƙasa inda muke, ɗan adam yake bayan ƙasa, Turawa ko in ce Western education na yammaci ba su da ƙasai bakwai, sai addinin, sai musulunci shine yake. Daga nan nake son mu ɗan ɗauko kafin mu zo wurin nau'o'i da nazarin da aka yi akan ƙasa.
Ok, to wato abin da yake shine akwai kamar waɗancan malamai na duniyar yammaci.
Na'am.
Su James James, James Arthur, Galileo, Plato, Aristotle, Da
Nawa. Galileo ko? Na'am. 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 Su Sir James kace ko?
Da Fondley ba, Arnold Fondley.
Na'am.
Da sauransu. Su sun sawwara yadda duniya take. Amma akwai sun yi na duniyan sammai, tunda yanzu duniyan ƙasa ne mu yi a magana duniyan ƙasa, sai mun je duniyan sammai irin bakwai, sannan sai mu fitar da wancan shi kuma.
Ƙasai muke.
Wato sai suka nuna cewa mu duniyar da muke zaune a kai, doron ƙasa da muke zaune a kai, sai suka kasa shi, suka yi mishi suna, sai suka ce shine influential world. Da Larabci yana cewa al'alamul asiri. Wato duniya mai tasiri ita ce nan. Kuma muna ganin komai, muna taɓa komai, muna amfani da komai cikin sauƙi. Kawai yanzu ya ga mangwaro, ya ga bishiyar mangwaro, in ya so ya ga nunanne ya hau ya ciro cikin sauƙi, ko?
A shuka.
A shuka ta tsiro.
Ta tsiro, har a ci amfani.
A shimfiɗa kwalta a hanya mu hau, mu yi tafiya.
A jawo kogi.
Ba daddarewa, ba gobe ka dawo ka ga ba hanyar, in dai ba wata masifa ba ta so, under normal circumstances dai abun na nan.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, kai gidanka ya zauna ya shekaru bai rushe ba, in ba wani abu ya zo ba kamar girgiran ƙasa ko wasu abubuwa irin wannan.
Na'am.
To kaga duka muna da mai tasiri, tasirin abubuwa iri-iri.
Haka malam.
To sai suka fara cewa to nan. To sai suka je ƙasa, sai suka ce suna da metaphysical world, wato al'alamul fiziki.
Wato su kuma ƙasa akwai abubuwan da suke ciki in ka haƙa ƙasa kaɗan, amma sun saɓa ma ɗabi'a.
To fa.
Saboda haka abubuwan da za a gani sun saɓa da abubuwan da ake gani a bayan ƙasa. Kuma wahalan zaman auren ya ɗan fi. Haƙa rami gaba uku ka gani. In ka haƙa rami gaba uku, ka ce a rufe ka ruf.
Kabari kenan.
Kabari kenan ko?
Kabari kenan, Allah ya wala.
To kaga sai suka ce to akwai wannan. Sannan sai suka ce akwai lower metaphysical world.
To wannan malam shi ne zai zama kamar nau'o'i ko ba mu shiga nau'o'i ba?
Ba mu shigo nau'o'i ba.
Yanzu wannan kana magana akan fahimtar duniyar yammaci kenan.
Wannan fahimtar duniyan yammaci, Da yadda suke fahimtar yadda ƙasa take.
Yawwa, to abin da
A gaba ɗayanta, ba a zo ana fifitar da ana ɓaɓɓalle ta a fito da ma'anoni gaba ɗaya ba.
Tunda su ba su da ƙasan bakwai da muke ci.
Eh, ba ma yanzu ma ban ma je tukuma, hatta maganan ƙasan makon ba mu ma je wurin ba tukun. Yanda suke ganin abin da yanki yankin ƙasa yake. Shine suka ce to ana da lower metaphysical world. Lower metaphysical world ɗin nan su ne kuma ƙasa da nan. Yanda ƙunci da samun wasu abubuwa baƙi sun sha bamban da na inda muke metaphysical world, na metaphysical world da kuma influential world, da kuma shine hadda ɗan daura da mu sama.
Abin da ke doron ƙasa.
Domin mutum yanzu daga in yana zaune a doron ƙasa sai ya ga gwamnati sai ta gini hawa biyar ko?
A wuce nan.
Ina mu da wuce nan.
Wuce.
To ka gani, saboda haka sai ka ga an zo misali Empire State A America, gini hawa 102 misali.
Kwarai. Kwarai da gaske.
To kaga irin wannan ko towers da suke duniya daban-daban, irin hasumiyoyi da akan yi masu bisan gaske. To kaga da irin wannan da zaka hau iyakaci tafiyanka ba wata matsala da sauransu. Ziyarar da muka yi mun dan je wasu irin wannan towers mun hau yanda zaka hango yanda duniya da garuruwa suke.
Kaga yadda ake ganin ba ma a maganin ƙasa.
Ka hango abubuwa ƙanana daga ƙasa sosai. To kaga da jirgin sama da ke tashi duk yana tafiya a influential world ne.
Haka ne.
In ya dan ya ƙasa ƙasa ko jina can saman in gari tangaran ne, ka riƙa hango gidaje da gari yan ƙanana ko mai abubuwa. To shine suka ce akwai lower metaphysical world, shine al'alamul fiziki as-sufuli, wato duniyan da ta saba ma ɗabi'a ta ƙasa. Sannan sai suka ce to a ƙasan da aka sake tafiya za a je maujatun majhula.
A ƙasan dai.
Unidentified waves. a ƙasa.
To su ko Me kenan?
Wato wasu abubuwa ne wanda suke har yanzu an kasa tantancewa, ana dai ganin akwai su amma an kasa tantance menene za a Abubuwa halittu ne na abubuwa da yawa.
Halitta ce ko menene?
Ai wasu na ganin nan ne aman wuta ma ke fitowa.
To daga can ƙasa kenan.
Volcanoes wanda ake cewa volcanoes ba.
To amma ba an ce akwai ruwa a ƙasa ba?
Barakin. Za mu zo na duniyar ƙasa, akwai ruwa, akwai inda ba ruwan ma, kuma ba ruwan ba.
Tunda ya ake sai ka ga yin haƙa rijiya ko ai borehole ko ai Ne ita nake.
A to kana taɗin ƙasan kusa kenan. A mu yanzu muna taɗin ƙasan can ƙasa.
Mun wuce wurin nan.
Ai mun nisa can.
An da abin da na so mu yi daga nan, ina ne ake samun ruwa in aka wuce ruwa
Za mu wannan muna magana a faɗaɗe yanda su duniyar Yammaci suka fara fahimta tun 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 tun.
A faɗaɗe. yammaci. To masha Allah.
Yawa, ai akwai su magma, tuwon taɓo.
To eh, ƙwarai da gaske.
Da za mu zo mai zafin gaske.
Eh, lava ko?
Da su lava, da su ne su lava, da mu zo waɗannan. To abin suna magana, to akwai abin da ake ganin ana hasashen akwai su, amma dai ba a tantance su ba, kuma ba za a iya isa wurin da za a tantance su ba, amma ana hasashen da su. To sannan su duniyan yammaci kenan, sai suka ce akwai unknown majhulun ma ba da zalika.
Labari ya ƙare.
Abinda an dai ana jin dai ko sabo, amma ba a san su ba.
Labari ya ƙare.
Eh, ba a san su ba. To nan daga nan inda duniyan yammaci suka tsaya kenan.
Unknown.
Unknown. Amma duniyan gabashi suka ce a is a known.
To.
Eh, an sani. Shine ake maganan ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, ƙasa ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Za mu zo bayanan waɗannan sosai.
Yadda To Allah ya ta malam, ban tari numfashinka ba.
Na'am.
Akwai wani research da aka yi, wani bincike da Turawa suka yi A ƙarƙashin wani kogi mai tsananin, na manta nisan shi, inda aka shiga da na'ura sai da aka je can ƙarshe sannan aka fara drilling, aka fara haƙa. Inda tun suna yi har suka kai ga sun tsaya, jirgin nasu abin haƙan injin ɗin ya tsaya, suke cewa zafin da ke ƙasa ba za su iya ci gaba ba saboda in ya kai temperature ta wuce gona da iri, ta wuce tunani da na'urar, dole suka dawo. Har nan ɗin ma duk da wannan research, ko ban sani ba ko malam yana da wannan bayani akan wannan.
Eh, to za mu zo yanda binciken duniyar yammaci da duniyan gabaci suka kai na inda suka tsaya a ƙasa.
To yawwa.
Duka 'yan kilomita kaɗan ne.
Duka wannan abu.
Ai duk waɗannan, ai wato binciken duniyar ƙasa cikin ƙasa ba wani yawa, ba nisa.
Eh. Ah.
Eh, duk da aka yi duniya na har yanzu ba wani nisan da aka yi.
Allah.
In ban ma san in fara faɗin yanzu ne dan sai aka sai aka kankane ne.
Eh, to mu bari tunda akwai wannan. Eh.
Amma ba ma wani nisa tafiyan da aka yi.
Wato bincike a ƙasa kenan.
Eh, kuma ma da aka yi ma zan faɗi ma ta irin na'urorin da aka riƙa amfani da su dan a samu ɗan abin da ake nema game da ƙasa.
Na'am.
Ai wato maganan duniyar ƙasa, irin abin da ta gagaru kundila ɗin nan.
Na'am.
To shine gaskiya duniyan yammaci da duniyan gabashi ma suna shan wahala a wannan.
Saboda labari.
Eh, duniyan gabashi kawai su ne suke da ƙari na littattafan koyarwa na addini.
To ai To me littattafan ko da ke zan so.
Shine ƙasa bakwai, ƙasa ta bakwai, ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta shida, ƙasa ta biyar, ƙasa ta huɗu, ƙasa ta uku, ƙasa ta biyu, ƙasa ta ɗaya.
Wato kamar yadda ake magana cewa yadda al'arshi da muke maganan sama ta ɗaya da ta bakwai da sauransu, Allah shiga wata malam, yadda ba a san su ba a duniya, yadda ba a iya zuwa a yi maganar su kila, wato haka ne a ƙasan ta bakwai ita ma ilimi ne akwai shi, amma duk abin da aka yi da bandan-bandan da muke yi muna nan sama ba mu taɓa mu je al'arshi ba, mu je sama ta ɗaya ba.
Duk ba a je ba.
So kila ita ma haka kenan ta ƙasan.
Eh, mu ba mu je daga sama, daga ƙasan duniya, wato doron duniya in muka cira sama ba mu je sama ta ɗaya ba.
To a ƙasan ma kila haka ne.
Sannan ƙasan kuma ma ai mu ƙasan ma ba ma inda muka tafi ma.
Allahu.
Domin ka dai janin dai sai na faɗa yanzu yanzu.
A ina son mu fara nau'o'i ne.
Wato duka duka ai a bincike har zuwa yanzu ba a wuce kilomita 10 ba. Duk masu zai ga duk an raina abin.
A lalaba.
Ai duk haƙin da ake har yanzu duk a duniya ba a wuce kilomita 10.
To me yasa aka tsaya? Me aka samu?
Eh, saboda wahalhalun da ke ciki.
Kamar wani irin wahala ne ke
Saboda kaga kamar cikin mil 6 kenan. Saboda akwai abubuwan da suke ciki da ba zai yiwu abin ba. Haƙin da wahala, shigan da wahala, zafi da wahala.
Duwatsu ne ko wasu halittu?
Sannan kar ma a je a tono mana wata fitina na gawa na gawa filinge.
Na gawo filin ko?
Saboda kar a tono mana wata fitina. Domin abin da ake abin nan suna yin abin da suke cewa geophysical exploration.
Mm.
Shi geophysical exploration ɗin nan shi ma abubuwa ne da ake yi ta hanyar lantarki mai ƙarfi, sai a yi amfani da magnet, mayan ƙarfe ko maganaɗisu, sannan su radiometrics, wato saƙon sauti.
Eh.
Su ne in an ƙara an yi kamar kilomita 3 ko 4 ana haƙin ƙasa sai a sa a kuma ƙara gano me ke gaba ana ɗan hasashe.
To haka suke.
To amma duka daga inda aka yi har aka kai ba a wuce kilomita 10 ba, ramukan da suke haƙe wanda yake na Allah da annabi, wato na wanda yake mutum ya yi. Akwai na Allah da annabi, shi da irin su black holes.
Eh, wanda ka taɓa mana bayani.
Eh, black hole ɗin nan akwai na wanda yake na rami ɗin da yake a ɗan daurin ƙasa. Akwai wuraren da black holes ana ganin duk abin da ya je wurin kawai sai ya auka ciki, kuma an kasa gane. To tunda komai ya je zai auka ciki kuma ya dawowa zai kai kanshi.
Ba wanda zai kai kanshi.
To saga akwai waɗannan. Amma wanda za a haƙa domin bincike, to duka binciken da ake ba su wuce irin waɗannan ba. Ba nisa.
A'a. Wato duk ƙwaƙwale-ƙwaƙwale
Eh, duka kuma da duniyan yammaci da duniyan gabashi.
da gabashi. To meye littattafan addini suka ce akan ƙasai da sammai ƙasai?
Yawa, to littafan addini su ne suke faɗan ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, ƙasa ta huɗu.
Mm. Yaushe a ina ne za a ko da yake kafin mu shiga nan mu san ina ne meye ake kaga misali kaman yadda aka yi bayanin sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta har inda ta kai a Alƙur'ani, Da hadisai akwai da lokacin da Manzala sallama ya yi mi'raji, da akwai bayanan da aka yi.
Mm. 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 Je
To amma a ƙasa akwai irin wannan a cikin addinin musulunci, littattafan musulunci?
Ba a je ba, sai dai akwai bayanan.
To yanzu kafin mu zo wannan bayanan, yawwa, na'am, yawwa, to,
Shine ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, akwai na ilmance, na kimiyyance wanda za mu zo ta abubuwan da suke cikin ƙasa ɗin.
na'am.
Kaga misali, ai akwai na'am, na'am,
To kafin mu zo nan, Allah jiga ta malam, dan kada mu rikita mai sauraro, bari mu bi abin dalla dalla.
na'am,
Zan so a cikin wannan shirin yanzu mu fara bin nazarin ko kuma nau'o'in nazarin ƙasa da aka yi. Bayan nan sai mu gangara, sai mu zo a cikin kamar bincike da na a ƙasa wanda aka yi da kuma bayanan da addini ya yi, wanda kila zai ba mai sauraro ilimin mu ƙara fahimtar muke ƙasa.
Na'am.
Yanzu mu fara da nazarin da aka yi.
To, akwai nazarurruka da aka yi ta duniyan kimiyya, kimiyyar kuma ta ƙasa.
Na'am. Eh.
Nazarin nan ya ƙunshi abin da aka nazarta, an nazarci akan core. Akwai abin da ake ce mishi core, core.
Na'am.
Shine athas, wato ainihin abin da yake na gundumbulin abin da ake ganin ya fi yawa a duniyar ƙasa, wato tsantsagwaron ƙasa.
Eh. To.
Dama is iron rich, ita ƙasa abin da take da shi.
Iron.
Eh, eh, a ƙarfe da abin da ya shafi irin waɗannan.
Ƙarfe kenan ko? To. Wato na a nan akwai su a ƙasa.
Tana da su da yawa a duniyar ƙasa. Eh, akwai hadid Allah wai a ayin Alkur'ani ma Allah ya faɗa ya wannan.
Na'am.
Yana fitar da hadid, shine iron ɗin, eh, a cikin ƙasa.
Iron.
To akwai kuma mantle, a shafaf kenan, wato shine tsofanan launi wanda yake gewaye da ita. Za a riƙa ganin wasu abubuwa wanda suke shafafiya wanda suke tare da ƙasa, ko su sauka ko su abin nan,
Kamar me kenan? Allah shiga malam.
abubuwa ne wanda suke ba masu raushi,
To.
masu taushi da suke tare da layers na ƙasa. Za ka ciro su, ka yi amfani da su, ka sarrafa su. Hatta ai yanzu za ga gininmu na da da akan yi da a ɗibo ƙasa a yi tobali na yumɓu da sauransu.
Ƙasa da yumɓu.
Wannan sai mun zo, Allah sa kar mu manta, sai mun zo halittar mutum.
Na'am.
Eh, wato halittar Annabi Adam. Za mu faɗi ta irin yadda Allah ya ba da umarni da yadda Allah ya yi halittar Adam alaihi salam.
Alayhi salam.
Mun zo halittar mutum.
Na'am.
To daga nan ne ake gano irin abubuwan da Allah da hikimansa ya tara da kuma abin da ya sa mutum yake mutum da kuma irin halin da yake ciki.
Duk cikin albarkar ƙasa kenan.
Eh, to bayan wannan sai kuma crust da yana daga cikin abin da ke ƙasa, shine tsandauri bayan mai burbur ɗin nan da mai laushi laushi, eh, yawa, na gode maka, marmara marmara da dutsen ma.
Mai burji burji haka, marmara marmara haka.
To su suke kiran shi crust, mada jamadiya.
Mm.
To su ne wato sandararrun abubuwa. Duk yana daga cikin abin da ya shafi ƙasa. Shine za ga kana haƙa za ka inga riƙa ganin ko marmara ko ka ga dutse ko kalolin irin ko getso, eh, da sauran irin, ko inda za ka ga ma farar ƙasa ce, ko inda za ka ga filasta mai laushi, laushin sosai da sauransu.
Mm. Haka. Ƙwarai.
To waɗannan su ne abin da aka nazarta ƙasa tana da shi a gaba ɗaya.
To.
Da masu zafi ƙwarai da kuma wanda za a fito da su in sun zo sama su zamo masu sanyi ko ma su canza wani launi.
Kamar siminti.
Ka eh eh yawa kaga ga da zinare da ke ciki da ana samu.
Mm. Mm.
To waɗannan su ne. To hanyoyin da kuma kake faɗi na nazarorin na ƙasa, to akwai fannoni ne wannan.
Mm. To, su nazarin da aka yi.
Eh, nazarin da aka yi fannoni ne na ilimi wanda yake sun shafi yadda ake bi a gano wasu abubuwan da Allah ya halitta, ya adana, ya tanada a ƙasa.
Mm. Eh.
Misali, akwai fannin hydrology.
Na'am.
Hydrology. Shi fannin hydrology ya shafi abin da yake ruwan da ke ƙasa ne. Kawo kwa ɗazu kake tambaya na da ruwa a ƙasa da me.
Eh, ƙwarai da gaske.
To da ruwan da ke doron ƙasa irin na tekuna da na koguna da na rafuka da na ƙoramu da hatta kududdufai da ma na rijiya.
Eh. Eh. Na'am. Mm.
To ana nazarin irin waɗannan. Saboda haka kuma kowanne ana samun iya bambanci. Ai kaga ruwan teku ɗanɗanon shi ya ne?
Gishiri.
Maleh, salty, gishiri gishiri yake da shi. To me yasa yake da wannan? Ko me ake samu? Akwai teku, akwai abin da yake samarwa na ma'adanai na halittun da Allah ya bayar. Kogi ma akwai abubuwan da yake samarwa.
Haka ne.
Ga ya can ya harju min humal lu'lu'u wal marjan a suratul Rahman.
Wal murjan. Na'am.
To akwai waɗannan abubuwan da akan samu. To duk ta ɓarayin hydrology na yanayin ruwan, a tantance ruwan da abin da yake da shi da sauransu.
Wani yana da nasaba da idan an yi ruwa, ƙasa in ta tsotsa ruwan, ina yake tafiya?
Ake samu.
Yana komawa ne ya sake dawowa ko
In ta tsotse shi, kamar yanzu misali ka zuba ruwa a ƙasa mai yawa, ka gan shi yanzu gashi a kwance. Daga bayan ruwa ke tsotse, ƙasa ke tsotse shi ya tafi.
Na'am.
Amma kuma akwai wanda iska ke kwashe shi.
Haka.
Za mu zo lokacin da yanda Allah yake yin ruwa.
Na'am.
Sai mun zo wajen fannin ruwa. Yanzu muna fannin darussan da ake game da ƙasa.
Na'am.
Amma dai wannan ga ansan nan.
To.
Saboda haka bayan hydrology akwai fannin glaciology.
Na'am.
Glaciology. Shi kuma wannan an fi lura da abin da ke sauka ta irin su a kan ƙasa ɗin. Irin su dusan ƙanƙara da ƙanƙara da irin ruwan da kakan ce ya sauko ɗin ya nutse.
To. Na'am.
To su kuma ta yaya suke? Domin ƙarshen su ɗin ƙasa.
Haka ne.
To wannan glaciology shine irin fannin da shi kuma akan karanta ta waɗannan abubuwa.
Na'am.
Sannan akwai oceanography. Oceanography. Oceanography shine a binciken ainihin tekuna ɗin da koguna.
Na'am.
Wancan irin yadda ruwan yake na tekuna, wannan kuma su kansu tekuna da duk abin da ya shafe su.
A ciki da duk da ma'adanan da ke ciki.
Dabbobin ciki ne, duwatsu ne, ma'adanai ne, menene menene amma na teku. To shi kuma wannan akwai.
Na'am.
Sannan akwai abin da shi ma ya shafa, duk ya shafi duniyarmu da ƙasa, shine meteorology.
Eh. To.
Meteorology. Meteorology ɗin nan shine ya wato fannin yanayin lura da yanayi da kuma matsalolin yanayi ɗin.
To.
Wanda ya fi da iskan da take fita ko daga ƙasa ko ta saukan ma ƙasa ko ta kai da sauran irin waɗannan da ake nunawa a gano yanayi da abubuwan da ke faruwa.
Na'am. To. Na'am.
Yawwa, da ina ma iskan take tana kaɗawa yamma ne ko ko arewa ne ko kaza ko kaza.
Eh. Na gane.
Duk wannan meteorology suke lura da waɗannan.
Meteorology.
Sannan sai climatology.
Na'am.
Climatology shi kuma ilimi ne na ƙididdigar yanayi wanda yake na tsawon lokaci.
To.
Eh,
A ce za a yi ruwa yau, za a yi ko ba irin wannan ba?
Mm, mm,
Mm. Na climate ne ko?
wannan ya shafi meteorology ne wannan.
Ok, na meteorology ne wannan.
Eh, amma climatology shi yana shafan abin da yake na da'ima, permanently.
Na'am. Na'am. To.
Misali arewacin Najeriya. Mun saba dai za a ce ana samun watannin da ake yin ruwa ko?
Haka, eh.
Ana kuma samun watannin da
Lokacin da ake sanyi da zafi.
watannin da ba a yin ruwa.
Mm.
Ana samun haka ko?
Haka.
To, yaushe ka taɓa ganin an yi wata 12 a Najeriya ruwa ake ta yi kawai?
Sai dai ba dai arewa ba.
A wai a Najeriya nan ma arewa. Ko Najeriya ma duka. Kar ma ka ce arewa.
Inda ma dai za a ce ana ruwa wajen babu.
A ce tun daga watan Januwari har zuwa watan Disamba ko tun daga watan Almuharram har zuwa watan Zulhijja ba a taɓa samun an wuce awa 24 ba a yi ruwa ba a Najeriya.
Mm. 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 Inda dai ake ruwa sosai dama sai can wajen Rivers, Port Harcourt da sauransu wanda akwai lokacin da ake ɗagawa, wata ɗaya biyu haka.
Yawwa, to ko su ce akwai lokacin da zai zama ba ruwa. Eh, yawwa, ko ma ya wuce ma haka nan.
Na'am, amma na haka hakika.
To kaga yanayi irin waɗannan su ne.
Mm.
Sannan sai abin da suke wurin yanayi na da'ima, dutse, inda yake da duwatsu da sauransu.
Mm. Haka.
Yaushe muka tashi muka ce a kaga da dutsen nan yanzu ya tafi sai ya dawo ya je anguwa.
Eh, ko kogi, na'am.
Yana nan da abin da kuma sanadiyan waɗannan ke haifarwa.
To, na gane.
Eh, In wanda wuraren da suke da dutse, kila a wani lokacin zafi a ji zafin ya ƙaru saboda zafin da ke fitowa daga dutsen, eh.
Ƙwarai. Zafin da ke tasowa.
Ko sanyi a ji, to irin waɗannan. To waɗannan su ne abin da suka shafi yanayi na da'ima da suke abin nan. Wanda kafin sauyawansu sai a ɗauki lokaci.
Haka ne.
Daga wata ɗaya har zuwa sama. Za a iya samun duk a Najeriya akwai inda za a je har a yi wata ɗaya fiye da wannan ba a yi ruwa ba. Amma meteorology shi ko da yaushe abin canzawa yake yi.
To shine yanayi.
Da safe sanyi sanyi, da rana ɗumi ɗumi, da daddare sanyi sanyi, kuma sannan da safe duhu duhu haske haske, da rana haske, da magariba duhu duhu, da dare duhu.
Zai iya canzawa da yamma.
To waɗannan canje canjen, ko iska ta zo nan ka ji ta fu ta zo 'yan mintoci ta tafi da sauransu. To waɗannan su ne wanda suke na temporary. Na ko climate na permanent ne.
To alhamdulillah.
Da za su ɗauki lokaci.
To a gurguje, Allah shiga malam, wannan su ne kamar nau'o'i kenan na nazarin da aka yi a kan ƙasa.
Eh, na Nazarin da ake yi a kan ƙasa.
Da ake a kan ƙasa.
Eh.
To menene mai sauraro ya kamata mu yi la'akari da shi a shirinmu na gaba? Ina za mu tashi?
To, shirinmu na gaba za mu shiga yadda duniyar musulunci ko Alkur'ani ya magana akan duniyar ƙasa da ƙasa ɗin kanta.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
A nan za mu da aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci tare da alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shi gata malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, Allah ya taimake.
Allah shi ƙara lafiya da kuma hikima da basira.
Allah ya taimake.
A madadin Ahmed Hassan Dan Kurmi, ni ne Abba Zaya nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.